Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Bayanin taron ministrori na Nijar wanda ake yin shi kowane wata a fadan shugaban ƙasa, wanda ake kawo rahoton aikin ministrori gaba ɗaya na wata da kuma tsarin da ake wanda za a yi na watan mai zuwa da kuma sauran labarai daga ƙasarmu Nijar. Da farko dai, kafin mu shiga dalla-dallan bayanin Conseil des ministres, taron ministrori wanda aka yi shi a fadan shugaban ƙasa da decision da yawa wanda suka ɗauka masu muhimmanci, sai mu yi labarin cikin ƙasarmu Nijar cikin gaugawa. Abu mai mahimmanci wurin tsaro shine cewa a Gudumari a Diffa, mutum 99 wanda da 'yan Boko Haram ne wanda suka tuba suka aje makamai, aka sa su kamar yadda aka saba dama a Nijar, in 'yan ta'adda sun tuba sun aje bindigansu, akwai santar da ake sa su su yi watanni ana ba su horo don kar su koma cikin wannan ta'addancin idan sun hito, kuma don a tabbatar da cewa in an ba su sun shiga cikin mutane ba za su zama haɗari ba. Sannan a koya musu ma wasu sana'o'i har a ma ƙara gyara musu tunaninsu da hankalinsu don ya zamanto in sun shigo cikin ƙasa ba za su taɓa koma ba. Mutum 91 daga Gudumari, region kin Diffa, shikenan ga sun yi to har aka yi bikin amma sakin su. Sannan kuma don ƙara tsaro a nan cikin Gudumariya, an yi musu sabon komisariya na polis a karo na farko, wannan don tabbatar tsaro ne. A taron da aka yi na sakin wanda suka tuba guda 91 nan, sannan har kuma shi ma buɗewan wannan sabon komisariya ta Gudumariya tare da halartar shi da kanshi gouverneur na Diffa da manya-manyan ma'aikata da manyan sojawa. Muna fatan insha Allah Allah ya ƙara tabbatar da tsaro a wannan yankin na Diffa da ma kuma duka yankuna a cikin ƙasar mu Niger. Masha Allah, zan mu ce muna jinjina ma duka Diffa gaskiya dai kam na cewa 'yan ƙasa sun ba da haɗin kai da kuma ita hukuma tana matuƙar ƙoƙarinta tare da haɗin kan ma ƙasashe na kusan mu irin su Chadi, wanda suna nan suna ƙara tallafawa don a tabbatar da tsaro a wannan wajen. Daga Zandayar haka, wurin ƙara sasantawa, wurin ƙara zaman lahiya, wurin ƙara wayar da kan mutane don su nisanci duka wani tunani na ta'addanci kuma don a kawo zama lafiya, an yi wani babban taro da ake kiran shi a cikin Zandayar Forum Régional de la Cohésion et de la Paix. Kenan taro ne na jiha wanda zai ƙara kawo haɗin kai kuma da zaman lafiya. A taron da gouverneur yana nan, sarki mai martaba Abubakar Sande yana nan, Ade na Zandar yana nan, kuma da sauran manyan ma'aikata wanda aka yi wannan taron tare da mutane na cikin ƙasa, sarakai da 'yan anguwa da sauransu da yawa, ba cikin Zandar Ville ba, har da ma ƙauyuka, arrondissement da sauransu, duka wurin neman tsaro ne. Kullum muna maimaitawa da cewa hukumar mu yanzu ƙoƙarin da take, ana zama a sasanta don a fahimtar da mutane su nisa da ta'addanci, sannan kuma wanda suka yi taurin kai ba su ji, sojawan mu suna nan suna matuƙar ƙoƙarin su don su ma su ci musu su gama da su insha Allah. Daga nashi gefe, ministan lafiya namu yana ziyara ta 'yan kwanaki a Maraɗi, inda har ya je aka ba da wasu kayayyakin aiki, motuna da motoci, sannan kuma suka je suka sa amma farkon gini da aka fara da za a yi wata likita, wanda abu ne ake yin shi tare da UNICEF. Sannan har mun gani ya ziyarci wurare daban-daban. Ƙoƙari ne wannan da ministan na santé, duk mai bibiyan labarin Niger ya gani na cewa shine nan shine can, ko ina yana zuzuwa ya diddiba don ya tabbatar da cewa lafiya insha Allahu ta zama cewa abu ne haƙƙi na ɗan ƙasa, kuma suna ƙoƙari don su tabbatar da cewa an gyaggyara wuraren lafiya. Sai mu dawo zancen taron Conseil des ministres da aka yi a fadan shugaban ƙasa. Sun ɗauki matakai da yawa masu mahimmanci. Na farko akwai cewa za a sake ma ƙara ƙarfafa ko kuma ƙara tsarin Fonds de Solidarité, asusun da 'yan ƙasa suke zubawa don a tallafa a kawo ma sojawa kayan tsaron ƙasa, a kula a yi noman grande irrigation da kuka sani. Sannan kuma Fonds de Solidarité cikin aikin shi tallafa ma matasa wanda suke fara kasuwanci. To an ce za a sake ƙara tsarin shi, wanda hukuma za ta diba ta gani wasu hanyoyi ne za a samu don a ƙara hiddo kuɗi wanda za a riƙa zubawa a cikin wannan Fonds de Solidarité. Da fatan za mu ga salaire kin ministrori shikenan sun amince da cewa za su riƙa zuba su ma wani abun su a ciki, tunda gyaran ƙasa ne kuma gyaran ƙasa na kowa ne gaba ɗaya. Sai salaire. Salaire da ake kira a turanci salaire interprofessionnel garanti. Wannan albashi ne na duka ma'aikata, kowane aiki da mutum yake, kowace sana'a da mutum yake, ba ruwanta da a cikin hukuma ne ko kuma sana'a ce masu zaman kanta. A ƙa'idance duka wanda zai yi aiki, in dai za a biya shi a wata, salaire kin nan bata wuce haka. To salaire kin nan a da jikka 30 ne ake badawa, yanzu hukuma ta ɗaga shi ta koma jikka 42.
A haka haƙƙi ne na 'yan ƙasa duka kowa ya sani na cewa idan wannan dokan ta fara aiki, a ƙa'idance duka wanda zai yi aiki a wani wuri kaɗan, wai ba wai ana biyan abun da za a biya shi kaɗai ba, a'a, aƙalla abun da za a bashi na albashin shi, ko ma'aikaci cikin biro ko kuma manomi ko kuma wani masu harkan ƙarfi, masu gine-gine, a ƙa'idance wannan shine salaire kin da daga nan ne za a fara négocier, kuma ana iya ƙarawa. Anan muke kiran mutane wanda suke ɗaukan ma'aikata suna yi musu aiki na cewa mu ji tsoron Allah, mu ji tausayin 'yan uwanmu wanda suke aiki cikin rana, cikin wahala, wani bin aikin ƙarfi don su ci da iyalansu. Mu ji tsoron Allah a wannan, in dai Allah ya ba mu hali mu ƙara musu a wannan abun, kuma kan mu shiga zalunci har ma mu nemi mu riƙa rage musu wannan salaire kin. Abu ne wannan cikin hukuma da kuma muke fatan insha Allah albashi, musamman ma da ake zancen makaranta yanzu an koma, malumai akwai wanda contractual har yanzu salaire su bata je musu ba. Muke fatan insha Allah mu ji nan da ba wasu jimawa ba, cikin 'yan kwanakin nan, salaire na ma'aikata contractual da duka ma'aikatan Niger wanda suna bin gwamnati albashin salaire, a ba su haƙƙin su don su ji daɗin yin aikin su tare da walwala ba tare da wani ƙumshi ba insha Allah. Wurin hidda abinci, hukuma ta sake jaddada hana hidda abinci daga Niger. Wannan sun ɗauki ƙararin ne cikin cewa abu ne wanda ya kawo résultat, ya kawo natija mai kyau a cikin ƙasa na cewa an samu isasshen abinci kuma da farashi mai kyau. A haka hukuma ta ƙara jaddada hana hidda abinci daga Niger, amma ba hana hidda shi ba ƙasashen AES, Burkina Faso da Mali kenan. Wannan cikin ƙoƙari ne wanda na cewa abincinmu idan muna hidda shi da 'yan kasuwa da suke bin ƙauyuka ƙauyuka suna saye musu abinci da ara su ɓoye ko kuma su hidda shi ƙasashe makwabta, idan kuma rani ya zo babu abinci, lokacin nan su zo suna saida ma mutane da tsada. Hukuma tana ƙoƙari don wannan abun ya zama babu. Kuma ku da kuke cikin Niger za ku ƙara tabbatar mana da cewa gaskiya tun da zuwan CNSP nan abinci dai bai wahala ba, kuma wannan wahalan da ake a lokacin rani abinci yayi tsada da yawa ko kuma babu ma, kuna iya tabbatar mana ku 'yan Nijar da cewa alhamdulillah yanzu abu nan yayi sauƙi, ya rage sosai. Haka kuma har ma cikin amma kawo kayayyaki da abincin da sauran abubuwa, hukuma yanzu ta sa tsari daga minister na kasuwanci na cewa abubuwan da muke saya daga ƙasashen waje za a rage kawo su da yawa. Za a hidda wata percentage quota wanda ita ce kawai na kayayyaki da za a riƙa kawowa. Sannan kuma tilas ne mu a cikin gida mu riƙa aiki da kayayyakin wanda a cikin Nijar ana sanna'a su. Sannan kuma duka wasu ofisoshi, wasu wurare, in dai a ƙasan hukuma suke, ba za su taɓa sayan wani abu ba daga ƙasar waje sai dai idan babu shi a cikin Nijar. Duka abun da ake sanna'a shi a cikin Nijar, ko na abinci ne ko kuma wani abu ne, in dai ana yin shi a Nijar, to duka wasu jihohin hukuma dole ne daga can ne za su saya. Kawai za su saya ne daga ƙasar waje ko kuma daga wasu abu wanda daga waje ne aka kawo shi in babu na cikin gida. Wani abu ne mai mahimmanci wurin amma bunƙasa arziki, tunda kuɗinmu ne muke ɗauka, miliyarkan kuɗi ne muke ɗauka muna zuba ma ƙasashen waje. A haka za ku gani in dai mun ce muna sayan abu daga cikin gida ne, kenan kuɗinmu tare da mu ne yake zarganiya. Sannan kuma masana'o'i da suke yi a cikin gida za a ƙara ɗaukar ma'aikata, tunda za su samu aiki, arziki zai bunƙasa a cikin Nijar, mutane za su ƙara samun aiki. Muke kira 'yan kasuwa da mu yi ƙoƙari mu canza tunanin kawo abu daga wajen nan, mu riƙa yin masana'o'inmu a cikin ƙasa. In mu yi masana'o'inmu a cikin Nijar shine gaskiyan bunƙasa arziki. Haka kuma cikin bayanin Conseil des Ministres, gyaran hanya, akwai hanya wanda take haɗa Feri da Tera, shine aka ce za a gyara hanya wanda tsawonta kusan kilo 112. Cikin gyare-gyare ne ake, mun gani da ministan na urbanism da yake ƙoƙari duka nan da nan in dai akwai gyara suna zuwa. Damuna duka wurare ana ƙoƙarin a yi sababbin hanyoyi ko kuma a gyara hanyoyi da suka ɓace. Cikin ƙoƙari na cewa yin hanyoyi, da bakin ministan cikin gida General Tumba, in kuna tune, suke zancen cewa cikin tsaro dole ne akwai hanyoyi, to kuma bunƙasa arziki ma dole akwai hanyoyi. Yin hanyoyi su ne gyaran gida. Kenan dai wannan cikin gyare-gyare ne da ake yi, hanya wanda take haɗa Feri da Tera tsawon kilo 12. Labarin ƙasarmu Nijar kenan, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Da fatan kowane lafiya, Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.